Daina ba, kuma duk mun goya musu baya. Kowa ya san wannan gararan ba da ƙananan yara kai cikin sanyi ba daidai ba ne, an ci amanar su. Haƙƙin kowane yaro ne wanda bai balaga ba, uba ne ya ɗauki nauyi ne. Suna da iyaye, to iyayensu sun izo su bariki. Kowa ya san wannan ba daidai ba ne. Sannan karatun Qur'ani, duk ga mun yi karatun Qur'ani, bara mun kai, bara mun kai, kai liman da kai karatu bara kai. To ashe kenan kaga ba sai an yi bara ba. To sai an ka laɓa ga bara, sai an ka ce a hana yara bara, a yi makarantun ne a ajiye sunan kowane uba kuma ya ɗauki nauyin yaro na yanka kawo yaro ka kawo abinci ne, amma ba a yadda su yi gararan ba. Akan haka gwamnonin arewa sun ka tashi. Wani gwamna da zuwa dama an ɗunguji ice inda ya ka faɗuwa, shi dama ƙur'ani yake bakin ciki da shi, ba ku sani ba. Sai ya zo ya sa doka an hana bara. To yanzu an faɗaɗa dokar, ba bara ɗaya ba, makarantun nan tsangaya duka, duk inda aka karatu alƙur'ani ya hana cikin jihata. Ya hana. 12n dare, 12:30 na dare, yara ai sun yi kwana, kuma cikin makaranta, kuma makarantar da yaran nan ba, kaga in bara an ka hana, sai a bari in gwamnati tana son ta yi enforcing ɗin dokar, sai a bi titi, duk waɗanda aka suna garan ba a kama su. Mun hana bara, ga kunan mun kama ku da titi. Amma makaranta ce ginanniya, ginanniyar makaranta, duk uban da ya kawo ɗa ne sai ya kawo abinci ne da kuɗin magani, duk takalifin yaron, ba mai zuwa bayan Allah sadaka cikin makarantar. Sai an ka bari sai 12:30 na dare, an ka zo da jami'an tsaro. Yara ƙanana fa, da yawan su ba su balaga ba, 'yan shekara 7, 'yan shekara 8, 10, 12, 15, haka dai, da yawansu. Sai an ka zo an ka zuba musu tear gas. Yara ƙanana fa, 12:30 na dare, kuma makaranta, makaranta ginanniya. Sun yi kwana, an ka zuba musu tear gas, yara sun ka tashi hirkici suna tari, an sa musu barkonon tsohuwa, an kama kamo su ana jiwa cikin motocin 'yan sanda ana tafiya da su. Me laifinsu? Wai an tara su ana karantar da su Qur'ani. Don haka tsakaninku da Allah, bara ake faɗa da shi ko Alƙur'ani? Ya Allah, Alƙur'ani littafin ka ne. Allah, ba mu iya kare shi, amma mun san kai kana iya kare shi. Ya Allah, ga wasu nan da kabba mulki suna ganin sun isa. Sun taso haikan ga cin mutuncin Qur'ani da makaranta Qur'ani. Ya Allah, ka isa muna faɗa da su. Allah, ka isa muna faɗa da su. Ya Allah, yadda sun ka samu Qur'ani karan tsana, sun ka ƙi Qur'ani, sun haƙi makaranta Qur'ani, Allah ka ƙi su, ka sa ƙin su cikin zukatan bayin. Bukatar su ta duniya da ta lahira, Allah kada ka biya musu. Wannan mulki da suke amfani da shi suna tozarta Alƙur'ani, suna tozarta makarantar Qur'ani, Allah ka raba su da mulkin nan cikin kaskanci da wulakanci. Allah ka saka su ƙare mulkin nan lafiya. Bala'i na gabas da yamma, na kudu da arewa, na sama da ƙasa, na rani da wanda mun ka sani da ba mu sani ba, Allah ka izo musu shi. Allah ka sauka sai akan duk mai ƙiya da Qur'ani. Duk wanda ya tahi ga cin mutuncin makaranta Qur'ani, Allah ka ci mutunci ne. Allah ka ci mutunci ne. Allah ka ci mutunci ne kowa ne. In an haka Bello ya ba a yi idan ramin wuta a sa shi ciki. Shege abba ya zo ya kama ni ba. Da yanzu gashi nan karatun Qur'ani jama'a, amma da boko ana nan ana yi. Bayan an sa doka, su waɗannan miyagun mutane, 'yan iska tambaɗaɗɗi ɗaya ban, Allah ya tsine musu albarka. Sun sa doka makarantun ne islamiyya, to kada a yadda lokacin karatunsu ya daidai da lokacin karatun boko. Kenan karatun boko shi yadda muhimmanci. Jama'a, Allah ya kawo mu don mu yi boko. Allah ya tsine ma boko albarka. Da wanda ya zo da boko, Allah ya tsine mai albarka. Wanda ya ɗebe, wanda ya ɗaure ma boko gindi, Allah ya tsine mai albarka. Boko ya yi ɗan neman shegen banza. Shege ɗan mahaukaciya. Ya sha nonon hauka. Kun ɗauki mahaukaci mallan ɗan mahaukacin ku aza bisa kujera yana muku hauka. Ƙur'ani, daren mu yau Ƙur'ani ya zamo abin tsalguwa. Ƙur'ani. Ƙur'ani. Haba. A wannan cin fuska yayi yawa. Boko mi? Allah ya tsine mu boko albarka. Mu karatun Ƙur'ani shi aka karatu gare mu. Kuma kowace abu karatun Ƙur'ani a faɗa mai ba a bari. Ba za a daina ba, a ci gaba da karatun Ƙur'ani. In ya so ya kame kowa ya ɗaure. Tunda ya isa. Tunda shi ne ɗan iska. Shugaban 'yan iska.
Ya tara arna kewaye da shi, su arna ana amfani da su katafawa ana cin mutuncin makaranta Qur'ani. To da shi da su duk muna yi musu addu'a, Allah ya ɗoro musu bala'o'i. Allah ka fitine su. Yadda sun ka fitine makaranta Alƙur'ani, Allah ka fitine su. Allah ka hana musu zaman lafiya. Allah ka hana musu daɗin rai. Allah duk abin da suke so Allah kakka ba su. Wannan Allah ya sa ta zan siyasa ta ƙarshe. Allah ya sa su ƙare cikin ƙasƙanci da wulaƙanci. Allah ka halakar da su gaba ɗaya. Ya ba da waɗannan ayyukan mutane. Ƙur'ani yau, Ƙur'ani za a maka karan tsana. Ƙur'ani yau, karatu Ƙur'ani ya zama bala'i. Arewacin Najeriya, ƙasar Shehu Usmanu. Yau karatu Ƙur'ani ya zama bala'i. To shege abai zo ya hana mana karatun Ƙur'ani ba. Ku ta kaga illar miyagun malamai ko? Malamai sun kai mai fatawa a rufe masallaci. Don haka yanzu an wuce rufe masallaci, yanzu makarantun na Islamiyya ana rufewa. Amma an bar na boko buɗe. A to mi za su cewa katan banza? Da babu faɗi katan banza ba ne? Katan banza. Akwai ciwo, is very painful. Kuma sai ga wasu wawayen yara, wawayen yara, wai ƴan izala ne, ai makarantar ƴan ɗariƙa ce, cewa an kai makarantar Ƙur'ani, an ka ce makarantar karatun Ƙur'ani an ka ce an rufe. Ko ta wane ne in dai karatun Ƙur'ani yake, Ƙur'ani an kawa cin mutunci. Don haka ko ci mutuncin Ƙur'ani ya ci mutuncin mu, wallahi ba za mu ƙyale shi ba. Ai, nan ba magana ɗariƙa da izala ake ba, wawayen banza, sakarkarun yara. Ku zo kuna rubuce-rubucin banza, wai yayi daidai, shegin banza. Me a ranar izala ka to in an ci mutuncin Ƙur'ani ka ce yayi daidai? Me a ranar izala? Kai ba ɗan izala ba ne, kai ɗan iska ne. Ɗan izala ka farin ciki an ci mutuncin Ƙur'ani da makaranta Ƙur'ani? Ba ɗan izala ba ne wannan. Ba akan suna ƴan ɗariƙa an kai musu ba, akan suna riƙe da Ƙur'ani, don haka Ƙur'ani ne ake so a ci mutunci. In baka sani ba wawa ka sani, Ƙur'ani ne ake so a ci mutunci. Don haka ya Allah, ko ɗauri ɗamarar cin mutuncin Ƙur'ani, Allah ka ci mutunci ne. Kowane ne balle wanda mun ka san asali ne ba ɗan kowa ba ne, ɗan iska ne. Zuri'a banza. Ɗan iska. Don haka Allah ga wasu nan sun taso tsaye Ƙur'ani za su haɗa da shi, Allah ka tanye mu haɗa da su. Allah ka yi mana haɗa da su. Shi da wai kwanaki, wai wasu sun shirya biki tsirara, an sa an kamo su, an rusa hotel, sai ga wasu mallamai suna shirya wa'azi, wasu na rubuce-rubuce ana yabo nai. Me ya yabo ciki? Mutumin da ya rusa masallaci don ya rusa hotel haka yabo nai? To in ka yabe shi akan ya rusa hotel, to masallacin da ya rushe fa shi ko? Masallacin da ya rushe fa, ko kamance? Saboda fadancin banza, mi zai baka wannan ɗan iska, mi zai baka? Wanda Allah bai da. Duk mutumin da ya rusa masallaci, wallahi har abada ba mu sake ganin girma nai. Har abada. Ko ya tubu wannan tsakani ne da Allah, can Allah ya yi ba, amma mu wallahi ba za mu yaye mai ba. Har abada wanda ya rushe masallaci, wallahi ba mu koma ganin girma nai. To yanzu ga uwa ubana an zo yanzu makaranta Alƙur'ani ana faɗa da su. Kai malam, mu na yi baƙin ciki wallahi, na yi baƙin ciki. Wallahi na yi baƙin cikin da ba a transfer, a yo mana transfer a maidan muna shi Sakkwato. Wallahi mu yi mai hinci hinci. To Allah ya shiryar da mu. To madalla. Lokacin da ni waccan magana sai wasu ƴan iska suka kama, akwai wanda ya rubutu. Wai Bello Yabo ya ci mutunci. Mutumin da ya ci mutunci addini, me illa ya ci mutuncinsa? Ka ci mutuncin addinin mu, to in ba mu ci mutuncin ka ba, ya ba ma za mu yi? Ka ci mutuncin addinin mu? Har a nan bar sai da an ka buɗe wuraren ibada, amma sai da ya kai jiha ta ya ƙi buɗe wuraren ibada. Wai shi yaron Yahudawa ne, da shi da Yahudawan duk Allah ya tsine musu albarka. Da shi da Yahudawan da ya kawa aiki duk Allah ya tsine musu albarka. Allah ya tsine mai Bill Gates albarka. Wanda ke barantaka ga Bill Gates, Allah ya tsine mai albarka. Allah ya karya su da shi da Bill Gates ɗin. Don haka ku tashi tsaye ya ku jama'a, yanzu faɗa ne tsakanin musulmi da kafirai. Wakilan Yahudawa, mun fara ganin fuskokinsu ko? To gobe shege abbai kuma jefa mai ƙuri'a ba, kuma ku jefa mai ƙuri'a. Gobe wani munafikin malami a bashi miliyan 3 ya zo ya hau mambari ya ce jihadi. Duk malamin da ya ce zaɓe jihadi, ku sa ice ku buge malamin nan. Ku sa ice, ku sa ice, kar ku bari ya shi bisa mambari, ku sa ice ku buge shi. Zaɓe wannan shege an jihadi.
Ɗan iska, kafiri, munafiki, zindiki, maƙiyi musulunci, maƙiyi Qur'ani. Wani ya koma ce muku zaɓen su jihadi ne kuma. Tunda an ba su kuɗi. Don haka duk wanda ke ƙiyayya da Qur'ani, wallahi muna ƙiyayya. Allah ka shaida muna ƙiyayya da shi. Allah ka shaida ba mu so ne, ba mu so duk wanda a tare da shi. Tunda sun ka fito ga hili sun ka nuna ƙiyayya suka yi da Qur'anin mu da addinin mu gaba ɗaya, to wallahi mun shiri ƙiyayya da su. Duk wanda ya tashi addu'a ya yi musu addu'a, Allah ka karya su, Allah ka ruguza su, Allah ka sauka musu da bala'o'i da fitintinu da tashin hankali. Allah kakka ba su zauna lafiya. Yadda ba su bar makaranta Qur'ani sun ka zauna lafiya, su ma kada Allah ya ba su zauna lafiya. Mulkin nan da suke amfani da suna cin mutuncin makaranta Qur'ani da Qur'ani, Allah ka ci mutuncin su. Allah ka raba su da mulkin nan cikin kaskanci da wulakanci. Allah ka sa kada su ƙare mulkin nan lafiya. Da su da duk wanda a tare da su, da mai son su, da mai taimaka musu. Ko da da kisa haka son su, Allah ka haɗa, Allah ka sauka ma da bala'i. Mu tafi. To ina yake? To sai fassarar kalmomi ko? Sai budahan, me budahan? Bidammil ba'i wa sukunit ta'i. Dawa ba'un ta budahan damma, sannan dawa ta'un sukuni, budahan. Mawdi'un bil Madina, wani wuri ne a Madina inda ake hada-hadar raƙumma, kara ta raƙumma. Wal kauma bi fatihil kafi wa sukunil wawi wa bil madd. Dawa kafin ɗin nan ta kauma fataha ka, dawa wawun sukuni kau ma wa bil mad, kauma. Me ma'anar kauma? Hiyan naqa, ita ce taguwa al'azimatu sana, mai babban tozo. Ita ce kauma, naqatun kauma, taguwa mai babban tozo. Kun fahimta ko? Mu wuce. Lokaci yayi ko? To jama'a, yanzu ga assignment na baku. Dan nan har shekarar ga ta 2021 ta ƙare. Kai ba 2021, dan nan har 2023. Har a zo zaɓen 2023, duk wanda ya tashi addu'a, inda rana ne, inda dare ne, inda marece ne, ko? To ku sa da waɗanga da annan sun shiri faɗa da Alƙur'ani. Ku sa su cikin addu'o'inku. A yi ta gwangwaɗa musu miyagun addu'o'i. Wallahi tallahi za su kare. Kuma wannan ɗaya ta ishe su karaya. Wannan ɗaya ta ishe su karaya. Ƙasar musulmi ka yi lokacin Ƙur'ani za ka faɗa da shi, ai kai an gama da kai. Sunan ka sori. Ka san dai duk wanda ka son Bello Yabo duniya ba yadda za a iya gafarin waɗannan mutane. Yanzu makarantun ne Islamiyya an ce an zo Zaria an wace masu karatu, an zo ga wani gari an wace masu karatu, nan Kaduna an wace masu karatu, tsakaninku da Allah 'yan ɗariƙa an kace ko 'yan izala? Duk masu karatun Qur'ani su ne ana wacewa. Don haka ashe da ɗariƙa ce ake faɗa ko kuma da Qur'ani ake faɗa? Qur'ani ne ake faɗa. Don haka sakare ci gaba da dariya an yi faɗa da Qur'ani. Sakarin banza wawa, lalataccen yaro. Yi dariya an yi faɗa da makarantar Qur'ani. Don haka Qur'ani ne.